Shugabanci ba wasa ba ne. Mun san wanda suka taimaka mana, mun san wanda ba su taimaka mana ba.
A maganar kotu.
Gaskiya babu haɗi ta zarce ƙarya.
Ba wani ta ba Bala Ƙaura ja gaba ne gwamna na Bauchi.
Ya maganar kotu.
Gaskiya.
Sunana Ahmad Aliyu Jalam. A gidan siyasa kuwa an fi sani na da Mai Kankana. Saboda haka wannan da shine ni, shine kuma sunan da nake amfani da shi guda uku. Alhamdulillahi, dama kullum aka ce ramin ƙarya ƙurarre, kuma a matsayina na ɗan adam wanda kullum yake fatan alkhairi kuma yake sha'awan alkhairi, na yi farin ciki, matukan farin ciki, wanda ba ni da kalmomi da zan iya nunawa domin nuna farin ciki na a game da wannan nasara. Sai dai kawai ina farin ciki domin nasara ya tabbata a al'umman jihar Bauchi, kuma ci gaba ya karu a al'umman jihar Bauchi.
Amma dai kowa ma kansa yake so in lokacin zaɓe ne. Su wa'inda muka yi gwagwarmaya da su, muna ba su girma da kima, kuma muna musu nasiha su yarda da Allah. Allah shi ke ba da mulki, shi ya ba mu wannan dama, kuma ita ma jarabawa ne. Su ajiye makamansu, zo mu yi aiki mu gina sabon Bauchi, inda babu kyaman kowa, inda babu gaba da ƙiyayya, yadda zai kasance mun kawo hubbasa bisa wannan kuduri da muka kawo na My Bauchi Project ɗin farko, wanda ya sa mutanen Bauchi suke ƙaunar mu. Kuma ba za mu yi girman kai ba, ba za mu yi jiji da kai ba, ba za mu yi daga ba, ba za mu ji cewa mun fi kowa ba, saboda shi kansa mulkin da Allah ya ba mu jarabawa ne. Muna godiya wa kowa da kowa. Akwai ƙalubale sosai a gabanmu na ganin cewa Bauchi ta ci gaba, an haɗa kai, kuma an yi hubbasa wajen kawo ci gaba mai inganci. Muna godiya wa wannan babban lauya Chris Uche, wanda kullum yana tare da mu, yana ba mu goyon baya bisa yaƙinin cewa ya san muna da gaskiya. Muna godiya ma wayannan alƙalai wanda suka dudduba, suka tantance, suka tabbatar da gaskiyan wannan zaɓe. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ɗaukaka su kamar yadda suka ɗaukaka gaskiya. Muna gode wa jam'iyyar mu ta PDP wanda ta ba mu dama, kuma da sauran shugabanni na wannan jam'iyya wanda suka shiga suka fita suka yi gwagwarmaya ganin cewa an samu wannan nasara. Mu daɗa haƙuri, shugabanci nauyi ne, kowa ba zai samu abin da yake so ba, amma burinmu shine mu ga cewa Bauchi ta ci gaba. Ina godiya wa iyalaina, musamman ma 'yan uwana da kuma ita kanta matana Hajiya Lami, wanda da 'ya'yanta da jikokinta suka yi wahala suka shiga suka fita, ya kasance ma ba sa gani na ko kuma ba na musu amfani wajen kasancewa ni mai gida ne ko kuma kaka ne. Saboda haka Allah ya saka muku. Muna godiya, mun yi alkawari za mu yi aiki da ginin gaskiya da kuma ganin cewa kowa an masa adalci ba tare da bambancin addini ba, ba tare da bambancin launi ba, kuma ba tare da bambancin kabilanci ba. Muna godiya wa sarakunanmu da shugabanninmu, ga sunan da yawa a nan, da kuma malamanmu da kuma wanda suke bamu jagoranci tun da muka shiga wannan gwamnati, musamman ma al'ummar jihar Bauchi. Mun gode, Allah sa nasara ya zama mai amfani a gare mu, Allah da haɗa kanmu. Mun gode, assalamu alaikum.
Yau wasa ya ƙare, ashe kotu.